بالله من الشيطان الرجيم.
Wasta'inu.
بسم الله الرحمن الرحيم. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Masha Allah. Jazakumullah khair. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Alhamis, daren 19 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira 1447, wanda ya dace da daren 11 ga watan September, Ailul, miladiya 2025. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi namu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda muke karanta muktasar na tafsirin Ibn Kathir, wanda babban malami Ahmad Shakir ya iktisarinsa. Karatunmu zai tashi daga inda Allah madaukakin sarki yake cewa wasta'inu bis sabri was sala.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Alladhina.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة. Wato ku nemi taimakon Allah ta hanyar yin haƙuri, wassalati, da kuma ta hanyar yin sallah. Wa innaha lakabiratun, wa innaha, lalle ita sallah, ko kuma lalle ita wasiyar da Allah madaukakin sarki ya muku, ya wajabta muku, lakabiratun, babba ce, illa alal khashi'in, sai dai ga waɗanda suke masu kushu'i, su ne za su ji sauƙin aiwatar da ita, amma babba ce. Al'amarin sallah babba ne, haka kuma al'amarin wasiyar ita ma babba ce, ko babba ne.
Alkhashina ɗin nan su ne alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, waɗannan da suke da yaƙinin cewa lalle su masu gamuwa ne da ubangijinsu, kuma wa annahum, lalle su, raji'una ilaihi, masu komawa ne zuwa gare shi. Waɗannan su ne ayoyi biyu. Bari mu saurari tafsirinsu daga wurin Ibn Kathir. Al-Imam Ibn Kathir ya ce, ko Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce, ya ƙulu ta'ala amiran abida, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yana mai umarnin bayansa ko yana mai umurtan bayansa, fi ma yu'ammiluna min khairid dunya wal akhirah, cikin abin da suke tsammaninsa, suke kyautata faruwarsa. Yu'ammilun kenan, kuma ana cewa ma ya'malun min amala, yu'ammilun min ammala, bima'ana raja wa taraqqaba. Ibn Kasir ya zaɓi amfani da ammala a nan, ay fi ma yu'ammiluna min khairid dunya wal akhirah. Allah na umurtansu da me? Bil isti'anati, ta hanyar neman taimakon su shi Allah madaukakin sarki, bis sabri, da irin haƙuri da za su yi, wato su yi haƙuri a matsayin wasilar neman taimakon Allah. Haka nan wasalati, su yi sallah a matsayin wannan wasila. Kama qala Muqatil ibn Hayyan, kamar dai yadda Muqatil ibn Hayyan ya ce fi tafsiri hadhihi al-aya, a cikin tafsirin wannan aya ya ce, ista'inu, wato ku nemi taimakon Allah, ala talabil akhirah, akan neman lahira, wato neman rahamar lahira, aljannar lahira. Ku nemi taimakon Allah wurin samun wannan bisabri, ta hanyar yin haƙuri, alal fara'idi, akan gabatar da dukkan farillai da Allah ya wajabta muku na salloli na da kuma sauran al'amura na farilla, wassalati, da kuma ta hanyar gabatar da sallah. Ibn Kasir ya ce, fa amma sabru, amma shi abin da ya shafi haƙuri, faƙila, an ce, wato an fassara haƙuri wani lokaci da azumi, shine faƙila, an ce, innahu, lalle shi, as-siyamu, azumi ne. Wanda aka ce bisabri, ku nemi taimakon Allah akan neman lahira, bisabri din na ai ta hanyar yin azumi. Nassa alaihi Mujahidun, haka al-Imam Mujahid, babban malamin tafsiri cikin tabi'ai, ya ce yayi nassi. Wa an Juray ibn Kulayb, kuma an karbo daga Juray ibn Kulayb, an rajulin min Bani Sulaim, daga wani mutum daga kabilar Sulaim, an Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Imam Ahmad ya ruwaito da Rami da Tirmizi, kuma hadisi ne mai kyau. Wato an karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kale ya ce, as-sawmu nisfu sabri, wato haƙuri rabi ne na abin nan, azumi rabi ne na haƙuri. Tunda rabi ne na haƙuri, ashe yanki ne kenan na haƙuri. Kenan fassara da haƙuri da cewa azumi ne yana da asali daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, don ya ce as-sawmu nisfu sabri. Wakila, sannan kuma an ce ma, al-muradu bis sabri, abin nufi da as-sabru a wannan aya, ko idan aka ce as-sabru cikin shari'a, ana nufin al-kaffu anil ma'asi, wato kamewa ga barin wato saba wa Allah maɗaukakin sarki. An fassara as-sabru da kamewa daga saba wa Allah. Da aka ce asta'inu ala talabil akhir, ista'inu ala talabil akhirah, ku nemi taimakon Allah akan neman lahira, bisabri, ta hanyar yin haƙuri, ma'ana ta hanyar kamewa ga barin dukkan wasu Saba wa Allah, su shan giya, su zina, su gulma da hasada da sauran abubuwa. Walihadha, saboda haka ne ma, qaranahu bi ada'il ibadati wa alaha fi'lus sala. Wannan shi yasa ma, wato saboda wato kasancewa ana nufin haƙuri da alkafu anil ma'asi, shi yasa a nan, wato a wannan aya da muka karanta, qaranahu, Allah madaukakin sarki ya haɗa ambatonsa shi as-sabr din bi ada'il ibadati, da ba da ibadu, wato da yin ibadu, don ya ce bis-sabri was-salati, wanda ibadun nan alaha, mafi daraja ko mafi kasancewan koli cikin dukkan nau'ukan ibada shine mai fi'lus sala, aikin aikata sallah. Warawa Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ruwaito athari an Umar Ibn al-Khattab, daga Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu qala, Allah ya kara masa yarda, ya ce: as-sabru sabran. Shi haƙurin nan da ake magana a kansa nau'i biyu ne. Sabrun inda musibati hasanun, wato yin haƙuri lokacin da wata musiba ta samu mutum, wannan abu ne mai kyau, nau'in farko kenan. Amma wa ahsanu minhu, wanda ya fi shi kyau kuma, nau'i na biyu, shine as-sabru an maharimillah, yin haƙuri gabarin duk abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya haramta. Ko da wani ya yi sha'awar zina, ya yi haƙuri kada ya yi zina. Ko ya yi sha'awar shan giya, ya yi haƙuri kada ya sha giya. Ya yi sha'awar yin caca, ya yi haƙuri kada ya caca. Ya yi haƙurin fashi da makami, ya yi haƙuri kada ya fashi da makami. Ya yi sha'awar kidnapping, ya yi haƙuri kada ya yi. Ya yi shawaran cin mutuncin wanda shari'a ta haramta a cin mutuncinsa, ya yi haƙuri. Duka dai shine mana asabru an maharimillah. Wato haƙuri kashi biyu ne. Nau'i na farko, yin haƙuri lokacin musiba. Musiba ta sauko wa mutum, rashin lafiya, rashin kuɗi, rashin dukiya, rashin wani masoyi. Ka yi haƙuri, kada ka shiga kuma kana raki ko ka riƙa ganin laifin Allah, don mai sai kai kaɗai ne kawai mai asara? Jiya ka yi, shekaran jiya ka yi, bara ka yi noma, amfaninka bai yi kyau ba. Bana ma ka sake noma, amfani bai yi kyau ba, ko ruwan sama an yi ambaliya ya share ma gona, don mai sai kai? In kai haka ka ga haƙuri. Ana iya samun wannan ko? Sai wani zai ce, a to shi ya ne kullum abubuwansa ba sa tafiya, a sauran 'yan kasuwa suna samun riba, amma shi kullum sai faɗuwa. A'a, a yi haƙuri inda musiba, ma'ana a lazimci dokokin Allah lokacin musiba. In Allah ya ga dama kan jarrabe bawansa, kullum ya zamanto mai ko ya ta jarrabansa da asara ko rashin lafiya ko abubuwa dai da dama. To kada ya saba wa Allah cikin wannan, ya yi istirja'i, ya koma ga Allah madaukakin sarki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya kaskanta da kai gaban Ubangiji, ya nemi sauƙi wurinsa shi Allah madaukakin sarki. Wannan haƙuri yana da kyau, amma haƙurin da ya fi shi shine kamewa daga saɓa wa Allah na zahiri. Waye wannan magana? Umar Ibn al-Khattab, khalifa na biyu. Ibn Kasir ya ce, bayan ya mana bayanin irin yadda malamai suka fassara as-sabr, wanda daga ciki har ma ya kawo tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce as-sawmu nisfu as-sabr, azumi rabi ne na as-sabr. Wa mun ji yadda a ƙarshe Umar Ibn al-Khattab shi ma ya fassara haƙuri, ya ce haƙuri kashi biyu ne: yin haƙuri lokacin da musiba ta saukowa mukallafi, da kuma mukallafin ya yi haƙuri kada ya saɓawa, kada ya faɗa cikin saɓon Allah.
To bayan tafsiri kan as-sabru sai kuma as-sala. Al-Hafiz Ibn Kathir ya ce wa amma qawluhu, amma fadar Allah madaukakin sarki da ya ce was-sala ay was-salati, ista'inu bis-sabri was-salati. Me yake nufi da as-salatu a nan? Fa inna as-salata, lalle ita sallah, min akbaril auni ala thabati fil amr. Tana daga cikin manya-manyan abubuwan da suke taimakawa mukallafi kan tabbata ko tabbatuwa wato cikin al'amarin shari'a. Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya ce a cikin suratul Ankabut: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Kaga a cikin wannan sura ta Al-Ankabut, Allah madaukakin sarki yana umurtan manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitab, wato karanta abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na daga littafi, alkitab, na daga littafin. Wannan umarni ne mai zaman kansa. Ga wani umarnin har yanzu, sai ya ce wa aqimis salata, kuma ka tsayar da sallah. Me yasa za ka tsayar da sallah? Akwai fa'idoji a cikin tsayar da sallah. Inna salata, lalle ita sallah, tanha anil fashai, tana hana alfasha, wal munkari, da munkari, wala dhikrullahi akbar, wallahi ambaton Allah shi yafi girma. Kuma sallah cike take da ambaton Allah, tun daga shimfiɗunta, tun daga kiran sallah: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ya kuka gani? Duk ambaton Allah ne a ciki. A zo shimfiɗa ta biyu, iqama: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Cike yake da iqama da ambaton Allah. Idan aka fuskanci alƙibla, a sake cewa Allahu akbar, kabbarar harama, ambaton Allah. Sa'annan ayi addu'ar buɗe sallah da sigogi daban-daban. Daga cikinsu akwai qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshen waɗannan ayoyi, kamar da addu'o'i daban-daban. In aka gama wannan, a karanta suratul Fatiha. Ana gama suratul Fatiha, a karanta wata sura daga cikin surorin Alkur'ani, ko wata aya ko wasu ayoyi daga cikin ayoyin da ke cikin surorin Alkur'ani. Daga nan a kama ruku'u, Allahu akbar. A daga daga ruku'u a ce sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu.
Ga tasbihi.
Muna ga zikirori. A yi ruku, a yi sujuda, a ce subhana. A cikin ma ruku'in har yanzu akwai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, gwargwadon abin da ya sauƙaƙa. A yi sujuda, a ce Allahu akbar, a sa a yi tsarkake Ubangiji, ko a yi tasbihi subhana rabbiyal a'la ko subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Haka za a yi ta yi har ƙarshe a ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallah kun ga tana cike da dukanta gaba ɗaya menene? Zikirorin Allah ne.
Saboda haka inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tabbas lallai ita sallah tana hana alfasha da munkari. Saboda dukkan ta ambato ne na Allah. Ba dukkan ibadoji ne suka zamanto daga cikinsu da wajensu da geffansu ko ta ina ambaton Allah ba. An fahimta? Yanzu ba kamar azumi ba, shi tayu abin nan kamewa daga ci da sha ɗin kawai shine asalin ibadar. Duk sauran abubuwa da za ka yi ko da ba a wajen azumin ne ma za ka yi su. Amma kaga sallah ita ko ta ina daga shimfiɗarta da asalin haikalinta, haikalin ta kowane ɓangare duka ambaton Allah ne, girmama shi. Shi yasa Allah ya ce to ga matsayinta tana anil fahsha'i wal munkar. Kada kuma wani ya mamaki, domin wala zikrullahi akbar. Tabbas ambaton Allah shine yafi girma. Saboda haka ambaton Allah ya dace da ya zamanto zai hana bawa alfasha da me da kuma munkari. Na'am. Warawa Ahmad an Huzaifah ibn al-Yaman. Imam Ahmad a cikin Musnad ɗinsa ya ruwaito daga Huzaifah ibn al-Yaman, sahabi ne, cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza hazabahu amrun sallah, a duk lokacin da wata musiba ta sha kansa. Ku lura, a duk lokacin da wani al'amari na musiba ya sha kansa, wani yanayi na bakin ciki, wani abu na rikitar da hankali, na tashin hankali, to ga abin da Annabi yake yi: iza hazabahu amrun sallah, nan da nan sai tashi ta nafila, ya ta sallah. An fahimta? Saboda haka ka wani ya zo ya rikitar da kai, a an ce kaza kaza, an yi wasu abubuwa, wani abu, to maza tashi kai sallah gwargwadon iyawarka. Saboda haka wannan hadisi yana da muhimmanci sosai. Warawahu Abu Dawud. Wannan hadisi ba Imam Ahmad kawai ba ya rawaito shi, har da Imam Abu Dawud. Wa qad rawahu Ibn Jarir, kuma Imam al-Mufassirin Ibn Jarir shi ma cikin tafsirinsa ya ruwaito shi da isnadinsa, bi lafzi, da lafazin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya firgita shi, ya tayar masa da hankali, ya sha hankalinsa, ya rikita shi, to fazi'a ila sala, nan da nan sai ya zabura zuwa ga yin sallah. Wani hadisi hadisi ne ingantacce. Na'am. Warawa Ibn Jarir, to warawa Muhammad ibn Nasr al-Marwazi. Hakanan malamin hadisi kuma mai littafin hadisai wanda ya ruwaito isnadinsa, Muhammad ibn Nasr al-Marwazi ya ruwaito fi kitabus sala, a cikin littafin na hadisi, a kitabus sala, wato babin sallah, an Huzaifata, ai daga Huzaifatu ibn al-Yaman, qala, ya ce wata rana raja'tu ila annabi sallallahu alaihi wasallam, wato na zo wurin Annabi, na komo wurin Annabi, na dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam lailatul Ahzab, a daren nan da ƙawancin kafuran duniya na wannan zamani, duk ƙungiyoyin kafurai na ƙabilun Larabawa da kuma ƙabilun Yahudawa da suka yi taron dangi suka yi wa Madina ƙofar rago domin a gama da Annabi sallallahu da sahabbansa, kowa ma ya huta. Ana kiransu ƙungiyoyin ƙawance. Har sura suke da shi cikin Alƙur'ani, Suratul Ahzab. To a wannan dare da ƙungiyoyin ƙawance mayaƙa suka zo suka yi wa Madina ƙofar rago domin su kashe Su gama da musulmi gaba ɗaya. Tabar annabi shine lamba 1. Huzaifatul Yamani ya ce na zo wurin annabi, rajatu ila annabi, ma'ana na zo wurin annabi lailatul azab, a daren ƙungiyoyin ƙawance. Da na zo sai na tarar da shi huwa mustamilun fi shamlatin yusalli, wato yana lulluɓe cikin wani godo, shamla, cikin wani godo, wato cikin wani godo nasa, yusalli, yana ta sallah. Domin a wannan lokaci, lokaci ne na tashin hankali. A ranar ƙawance, ku ƙaddara yanzu a ce iyakacin musulmi kenan nan garin Jalingo, sannan duk ƙawancin kafurai da suke Najeriya ko gefen Najeriya da su zo mayaka sun zo sun kewaye garin, sun yi wa garin abin da Hausa suke cewa ƙofar rago. Farko dai sun fi ku yawa, sun fi ku yawan makamai. Su kuma abin da ya kawo kenan yanzu maganan kare kai ne, da ga ku farko ku kanku suna iya kakkashe ku, su kama ƴaƴanku da matayenku a matsayin bayi. Kasan tashin hankali ya kai tashin hankali. To me annabi yake a wannan daren? Mu saurari abin da Huzaifatu ibn al-Yamani yake gaya mu. Yace cikin daren na zo wurin annabi sallam na tarar da shi wa huwa mustamilun, yana lulluɓe da, wato ko yana lulluɓe fi shamlatin, cikin wani godo, yusalli, yana sallah. Wa kana iza hazabahu amrun, shi kuma dama al'adansa kenan, idan wani al'amari ya firgita shi, ya tayar masa da hankali, sallah, sai ya yi sallah. Wa an aliyin, an karbo daga Ali ibn Abi Talib kala ya ce, laqad ra'aytuna, na gammu, na lura, na gammu lailata badrin, a daren yaƙin Badar, wanda da safe aka fara yaƙin da asuba. Shi ma kun san tashin hankali ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam asalin yaƙin Badar shi ba su fita domin yaƙar Ƙuraishawa ba, a'a, kun sani Ƙuraishawa sun kore su, sun ƙwace gidajensu, sun ƙwace dukiyoyi da suka bari na raƙuma da sauran dabbobi da gonakinsu, duk sun mamaye. Saboda haka sun dawo a matsayin talakawa marasa komai a Madina. An fahimta? Ƙuraishawa suna da al'adar yin kasuwanci zuwa ƙasar Sham, kamar yadda ya zo cikin suratu Quraish, rilata shita'i was saifi, lokacin zafi da lokacin sanyi suna yin tafiya sau biyu, tunda su ba manoma ba ne, harkar kasuwanci suke yi, su je su abin nan, su kai kayan kasuwanci, su tsaro kayayyaki a cikin shekara sau biyu da ayarinsu. Ta ba ni irin tafiya na zamanin da, dole sai da ayari da mayaka gwargwado waɗanda za su kare ayari. Saboda haka da umarnin Allah, Allah maɗaukakin sarki, kuma wannan halal ne, cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya jagoranci mayaka da madaidaitan makamai domin su tare ayarin Quraysh, su ƙwace abin da ke hannunsu, su rage wa kansu asara, domin wannan kasuwa kasuwa ce da ake tara dukiyoyin shugabannin da wane da sauransu a je a saro kayayyaki. Kun fahimci dalilin abin? Ba wai fashi ba ne da makamai, a'a, rage wa kai asara ne. Kar ku manta sun duka gudu suka yi, koransu suka yi a garin, suka ƙwace, suka mallaki dukkan gidajensu. An fahimta? Hatta annabi shi kansa gidansa da gidan iyayensa duk sun ƙwace. To saboda haka sun fita ba su wuce 300 ba, domin dama mayaƙan da ke kare ayari ba za su wuce hakan ba, kuma watakila ba za su kai ba. To amma abinka da harkar labari, ashe Ƙuraishawa sun ji labarin cewa annabi da sahabbai cikin ƙaramin runduna mutum 300 sun fita domin su tare ayarinsu. Saboda haka su kuma sai suka shirya yaƙi, da shirin yaƙi sosai na mutum wajen 1000 da wani abu, domin su je su kuma su tare su kafin su tare ayarinsu. Farko dai sun umurci ayarin da su canja hanya. Saboda haka ayari kam sun riga sun koma Makka ba tare da musulmi sun same su ba.
Sa'an nan kuma har yanzu wa'annan kafirin suka zo suka tare Annabi kuma har yanzu da wannan ƴan jama'arsa 300. Saboda kaga nan ma dai wani tashin hankali ne, domin ba wai sun fita ba ne domin su yaƙi da rundunar Makka mai ƙarfi wanda za ta fito da makamai da shiri. Nan ma kaga akwai tashin hankali. To shi ma a wannan dare na Badar ɗin, Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara masa da, yana ba da labari, ya ce laqad ra'aytuna laylata Badr, na gan mu tabbas a daren yaƙin Badar, wato daren da wayewan garinsa muka fara yaƙin Badar. Wa ma fina illa na'imun, mu a cikin daren na gan mu duk muna ta bacci, mun yi bacci. Ghaira Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi shi kan bai bacci ba, shi kam yusalli, yana ta sallah ne, wa yad'u, yana ta addu'a addu'a hatta asbaha, har gari ya waye.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Bayan an yi sallar asuba ma yana ta addu'a, ya fuskanci alƙibla, yana cewa Ubangijinmu, mu kenan a nan, wa'innan mu da muke nan, in ka bari duk aka kashe mu to shi kenan fa, addini kuma wa zai raya shi? Yana ta naciya tare da mayafinsa. A wata ruwa har mayafin yana ta faɗuwa, Abubakar yana ɗaukan masa mayafin yana sake yafa shi, yana cewa kai haƙuri Annabi, ai Ubangijinka ya ji addu'arka. Shi kuma yana ta nacewa, yana ta addu'a. Kun fahimci abin? To a yaƙin Ahzab, Allah ya sifanta mana shi cikin Suratul Ahzab, yana cewa iz ja'ukum min
إذ جاءوكم من فوقكم ومن فوقكم ومن أسفل
minkum wa min asfala minkum.
ومن أسفل منكم.
Wa iz zaghatil
وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا.
Na'am.
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
To shikenan.
وإذ يقول
Kun ga wannan aya, Allah madaukin sarki yana sifanta irin halin da musulmi suke ciki don tashin hankalin ranar, wato abin nan Ahzab, yaƙin Ahzab ya zarce ma na Badar. Domin Badar duk da dai Annabi na ciki da kuma manya-manyan sahabbansa, amma duk mutum 300 ne, akwai sauran wasu sauran musulmin da yawa, ko mafi yawansu suna Madina. Tabbas an kashe su duka, dole musulunci ya girgiza. Amma a Madina, kar ku manta, iyakacin su kenan duka kuma yanzu haɗu garin Madina. Sannan yanzu ba maganar rundunar Qurayshawa ba ne, a'a, rundunar Qurayshawa tana nan, rundunar Larabawa daga Najd, daga ina ne, da Yahudawa, ƙabilun Yahudawa, daga Yahudawan Madina, Yahudawan Khaibara, daga ko ta ina duka dai duk an zo an haɗu. Yanzu kam za a yi wa Annabi kwaf ɗaya domin a huta da mushkilarsa, kamar a ganin su su. Shi yasa Allah maɗaukin sarki suke sifanta wani ce ku tuna mana irin abin da na muku. Iz ja'ukum min fawqikum, a lokacin da rundunar ƙawance ta zo muku, ko jama'ar rundunar ƙawance suka zo muku, min fawqikum, ta samanku, wa min asfala minkum, da kuma ta ƙasanku. A Hausance suka zo muku ta kowane ɓangare. An fahimta? Shine ma'ana suka zo muku ta samanku da ƙasanku, ma'ana suka zo muku ta wani ɓangare, sun muku ƙofar rago, ba inda za ku kuɓuta a zahirin al'amari dai haka, ba don ikon Allah da bayyanar da ayarsa ba, ku kan maganar ku ta ƙare, ai ba ku abin da za a iya yi, domin sun fi ƙarfinku, sun fi ku makamai, sun fi ku yawa, kuma sun fito ne da shiri, ta yi kowa ku da kyakkyawan shiri. Saboda haka dai ku kawai an gama da ku. Kuma a wannan lokaci ku tuna mana, wa izzaghatil absar, lokacin da gannai suka fiffito, wato idanunku suka firfito saboda tashin hankali, duk kun rikice. Wa balagatil qulubul hanajir, zukatanku kuma su ma sun yo sama har sun kai Makogoro na mana dai kunci ya duk kuna cikin tashin hankali ko ta ina. A wannan lokaci ma wata zunnuna billahi zununa, har kuna zace-zace ga Allah. Ko Allah nan ko zai iya taimakon mu, ta yaya za a ce za mu kuɓuta daga wannan hali da muke ciki? Domin abu ne a zahiri dai ba abu da za a iya yi kawai. Za ku yi yaƙin amma rundunoni sun fi ƙarfin ku, mayaka sun fi ƙarfin ku. Allah ya ce to ai a wannan wurin hunalika ibtuliyal mu'minun, a nan ne fa aka jarrabi muminai suka shigi cikin tashin hankali, idanuwansu suka zazzaro, suka rasa inda za su sa kansu. Wa zulzilu, kuma aka girgiza su zilzalan, girgizawa shadidan mai tsanani. To a wannan dare mai Huzaifa yake cewa ya zo ya tarar da annabi me yake yi? Taban an yi abubuwa na al'akzu bil asbab, domin wannan shine mumini duk lokacin da abin da ya same shi zai ya ƙoƙarin sana abin da za a yi, tattalin makami da zai yi, dabarun yaƙi da za a yi. An yi mitin, an ba da shawarwari. Salman al-Farisi ya ba da shawarar a hakan dai a yi ƙoƙari a tone abin nan ganuwa a wurin da ake ganin shi ya fi buɗuwa a nan wajen abin da ake kira dutsen Sala, yammacin Madina. Dutsen Sala yana nan har yanzu. A yi ƙoƙari a yi ganuwa, an aka toshe wurin to an ɗan rage musibar yadda za su auka wa mutane. Sauran ɓangarorin duka abin zai ɗan ba su wahala, akwai duwatsu da za su kare Madina. An yi ganuwan, an sa mayaƙa su tsaya wurin ganuwan, amma dai kamar da na ce ƙarfin ɓangarori biyun ba ɗaya ba ne. An fahimta? To bayan duka wannan, annabi me yake a wannan lokaci?
Sallah.
Yana sallah. An gane ku? To sai a koyi wannan. Sallah ake yi. Kada wata musiba ta zo wani zai ce za a sauke alkurani kafa 100 ko kafa miliyon, ko akwai wasu wanda suke sauke alkurani dama sun sa cikin kurtu. So in sun zo za a ce sun cire 1000, sun yanzu a yi sauka 1000 ko kaza, kuma za a ba da kuɗi, za a yi yanke yanke. A'a, suna da raƙuma, suna da dabbobi, duk ba maganar yanke wannan, kuma ba yanke yanke aka yi ba. Kuma ba wanda ya fi su haddan alkur'ani, kama daga annabi zuwa sahabbansa. Amma duk babu maganar yanzu, maganar sauƙi alkur'ani ne. Addu'an nan da ya za a yi, sai kuma maganar sallah. Sallan nan dai tun lokacin da tashin hankali abin nan naka, to ka yi sallah, ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, addu'o'i cikin sujuda da sauransu. In kai nafila yadda ka abin nan, sa'an nan ka naci irin yadda annabi ya yi ta yi lokacin yaƙin Badar, har mayafinsa na faɗuwa, har babban abokinsa yana ba shi haƙuri ya bari ya haƙura haka, ubangijinsa ya ji shi, domin ya ga abun yana wahala sosai da addu'ar, ya yi ta yi, ya nace, ya kamar gajiya ya kama shi. Mun fahimci abin? Sannan warawa Ibn Jarir, ina jin nan muke ko? Warawa Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari, Imam mufassirin, shi kuma ya ruwaito cewa annamna Abbasin, cewa Abdullahi dan Abbas wata rana nu'iya ilaihi akhuhu, an bashi, yana kan tafiya, halin tafiya, sai aka kawo masa labarin mutuwar wani dan uwansa da ake kira Qutham, wa huwa fi safarin. Yana cikin tafiya, labarin mutuwar dan uwansa Qutham da yake matuƙar ƙauna, aka ce Qutham ya mutu. Me ya faru a wannan lokaci? Fastarja'a, sai mai da al'amuransa ga Allah. Istarja'a bi ma'ana qala inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan sun matanaha an at-tariq, sai ya bar hanya. Fa anakha, wato ya saukar, ya zaunar da, ko ya zaunar da raƙuminsa, ya sauka daga raƙumin. Fa salla raka'atayn, ya sallaci raka'o'i biyu. Adala fihi maljulus, ya tsawaita zama cikin sallolin. Thumma qama yamshi, daga nan kuma sai ya tashi yana mai tafiya ila rahilatihi, zuwa ga raƙuminsa da yake kai, ya sauka ya salla raka'a biyu, kuma ya tsawaita zama, wato zaman da ya tsawaita yana ta addu'a ne.
Wa huwa yaqulu, yana cewa, yana karanta wannan ayar kenan, wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Lokacin da wannan musiba ta zo da ta tayar masa da hankali na rasa dan uwansa Qutham da yake matuƙar ƙauna, me yayi? Har ta cikin lokacin sallah yake, amma yayi parking, ya tsugunar da raƙuminsa, ya sauka, ya sallaci raka'a biyu, kuma ya ta'addo'i. Daga nan sai ya tashi domin ya je wurin raƙuminsa, ya hau raƙumin a ci gaba da tafiya. Yana kuma karanta wannan aya wadda kusan ya ɗabbaƙa ta ne a aikace. Kun fahimci abin? Yawwa. Wannan hadisi ingantacce ne, ko wannan athari zuwa ga Abdullahi dan Abbas ingantacce ne. To, sai da aka ce wa innaha a cikin ayar, an ce wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Wannan damiri haɗin nan zai koma ne zuwa ga sallah ko kuma zuwa ga umarnin Allah, wasiyar Allah da ya ce wasta'inu bis sabri was sala, kamar yana cewa usikum bis sabri was sala, ay wa innaha, ay wa inna hadhihi al wasiyya, ko wa hadhihi al wasaya, duka ɗaya ne, al wasiyya, al wasaya, duka suna ne na wasiya. To bari mu ga me masu tafsiri suke cewa game da ad-damir ɗin nan. Wad-damiru, Ibn Kasir ya ce damiri fi qawli, cikin fadar Allah madaukin sarki, wa innaha a'idun ila salati, damirin yana komawa ne zuwa ga sallar, lalle ita sallah. Nas alaihi Mujahidun, haka Imam Mujahid, babban tabi'i ko babban malami cikin maluman tabi'ai, ya ce yayi nassi. Waqtara Ibn Jarir, Ibn Jarir at-Tabari ya zabi wannan fassara ta Mujahid. Ibn Kasir ya ce amma wa yatamilu an yakuna aidan ala ma dalla alaihi al-kalam. Ibn Kasir ya ce amma ta yiwu wannan bamiri ya zamanto zai koma ne zuwa ga abin da siyaƙin maganar yake nunawa, wa huwa alwasiyatu bidhalik, wasiyar da Allah madaukin sarki yayi na a nemi taimako da haƙuri da sallah. Qawli ta'ala fi qissati Qarun, kamar dai faɗar Allah madaukin sarki. Wannan Ibn Kasir yana ba da hujjar wannan ihtimali ya zamanto kauli na biyun kenan. Yace kamar yadda ya zo cikin kissar Qarun. Kun san Qaruna dai ko? Wannan mai kuɗi na zamanin Annabi Musa, wanda da yana cikin musulmi mabiya Annabi Musa, daga ba kuma ya kuɗi da yawa, ya koma kuma yana gaba da Annabi Musa, yana masa, ya yi masa sharrance sharrance daban-daban, da ƙarshe dai Allah ya nuna ayarsa a kansa, yana ji yana gani, Allah ya nutsar da shi da dukiyarsa duka daga ƙasa, duk suka tafi, ba kuma abin da zai iya yi. Mai Allah ya ce game da kissan Qarun? Allah ya ce wa qala
وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
To kaga haɗin nan, wato bamirin zai koma ne zuwa ga menene? Wato neman ladan Allah maɗaukakin sarki da kuma imani da Allah da aiki mai kyau. Wannan kuma dama shine wasiyar da Allah ya yi wa dukkan mutane. An fahimta abinda Ibn Kasir yake nema, yake so ya ce kenan a cikin kissar. Bayan akwai lokacin da kharaja fi zinatihi ko mutane suka yi da cewa ilaitana misla ma utiya Qarun.
فخرج على قومه بزينته.
Na'am.
قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون.
Innahu
يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Wata rana Qarun haka ya bushi iska domin ya yi rali, ya nuna ƙarfinsa kuma ya ƙara nuna fariya gaban Annabi Musa da mabiyansa. Shine fa kharaja ala qaumihi fi zinati. Wata rana haka ya bushi iska, ya yi ado, ya shirya da magoya bayansa Ya fita cikin jama'a domin ya nuna irin ƙarfinsa. Saboda haka mutane da yawa suka yi ta suna ta buri, don suna ga irin dawaki da ake da su da kayan ado da dukiya da wane ne. Da yawa suka yi ta faɗance, suka yi ta burin cewa ina ma da za a ce mu muna da irin abin da Ƙaruna yake da shi. Kai, Ƙaruna ya tara dukiya, innahu ladhu hazzin azim. Amma akwai mutanen kirki da suke da imani da suka san cewa Ƙaruna da abin da ya tara ɗin nan duk ba wani abin kirki ba ne, musamman saboda wannan matsayinsa na shaƙiyanci da saɓawa Allah da ridda da ya yi da yin gaba da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka qala allazina utul ilma, wannan da aka ba su ilmin sanin girman Allah da shari'ar Allah, da suka ji masu irin wannan magana suna magana, sai suka ce da su: "Wailakum, kaiton da irin wannan tunani naku, ai thawabullahi khairun, ladan Allah shi yafi alheri, liman amana, ga wanda ya yi imani, wa amila salihan, kuma ya aiki mai kyau. Amma wa ma yulqaha, babu mai samun ladan Allah illa sabiruna, sai masu haƙuri." To haka nan a wannan cikin Suratul Qasas, haka nan ya zo cikin Suratul Fussilat, wanda ke nuna wannan ihtimali na biyu, inda Allah ke cewa:
ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم، وما يلقاها إلا الذين صبروا، وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
To a nan ɗin ma haɗin nan aidun ne ilal wasaya ko ilal wasiya. Allah madaukin sarki a cikin Suratul Fussilat ya ce: "Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a." Kyakkyawa da mummuna ba za su taɓa zama daidai ba, ba daidai suke ba. Saboda haka kai mukallafi, idfa billati hiya ahsan. Wato duk lokacin da wani ya maka mugunta, to kai kar ka rama muguntar, ka rama da kyakkyawa. Idan wannan shine halinka, zaka ga fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Wannan da adawa da ƙiyayya da ke tsakaninka da shi zai koma kuma ya zamanto maka masoyi mai nuna soyayya sosai. Domin dai yana da wahala akan samu dai shaƙiyai wadda duk abin da ka musu ba za su daina maka sharri ba. Amma yawancin mutane, mutum yana dai gaba da kai, ya maka sharri yau, ka sake saka masa da kyakkyawa, ya maka gobe ka sake. Yawanci za ga cewa kuma an dace kai, wallahi wannan bawan Allah ashe dai, to kuma dai sai ya dawo kuma ya zamanto mutuminka, ya zamanto abokinka, saboda me? Baka masa sakayya da mummunan aiki ba. Haka Allah ya ce, kuma haka ake gani a zahiri. Fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wala wa ma yulqaha, ai babu mai samu wannan matsayi da za su yi daf'in mummuna da kyakkyawa, illa alladhina sabaru, sai waɗannan da suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha, babu masu samun wannan, illa zu hazzin azim, sai ma'abucin rabo babba. Ibn Kasir ya ce ai wa ma yulqa hadhihi alwasiyatu, babu mai samun damar yin aiki da wannan wasiya. Saboda haka ha ɗin nan aidun ne ila alwasiya. Saboda haka wannan zai dace da wasta'inu bis sabri was sala wa innaha, haɗin ma ta sake zamantowa aidatun ila alwasiya. Yawwa, ba wai ila as-sala ba. Domin aka ce wasiya ta haɗa sallah da azumi da zakka da haƙuri da bayanai ne duka gaba ɗaya. An gani? To wannan dai ihtimali ne. Wa ma yulqaha, ai wa ma yu'taha wa yulhamaha, babu wanda za a ba da ita gare shi a masa ilhaminta, illa zu hazzin azim, sai ma abucin rabo babba. Lokaci yayi ne? To sai mu tsaya a nan ko? Adalla. Na'am.
Da aka ce me? Wala zikrullahi akbar. Na'am. Aiwa, eh, haka. Eh, duka dai ai ba laifi, duka kana iya ɗaukansa. Amma dai na fassara shi ne da abin da ya fi kama da waƙi. Don ana maganan sallah, sai aka ce kuma tabbas zikirullahi akbar. Ta yiwu a fassarar wasu da yawa wanda suke tafi a kanta, ka ɗauka ce yanzu sallah daban, sallah na tana da muhimmanci, amma kuma ambaton Allah ya zarce sallah ƙima ko tuna Allah. Ina jin wannan shi kake nufi. Ba za a Musa mu ta wannan ba, amma ina ganin wannan fassara ce ta bambara kwai. Yanzu wuri ne na yabon sallah, sannan kuma tabbas sallan nan A to Z ɗinta, kamar da na ce, duka ambaton Allah ne. Akwai aikace-aikace, ruku'i da sujuda da zama, amma ku duba kamar da na ce, tun daga shimfiɗarta har ka zo cikin haikal ɗinta duka menene? Duka ambaton Allah ne. In ka zo tahiyya, attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, ko attahiyatu wat tayyibatu was salawatu lillahi, wannan tahiyoyi lafazi biyu, abin nan daga kiran sallan ambaton Allah ne, iqama haka, abin nan addu'o'in buɗe sallah, kabbarar harama, karatun Fatiha, karatun sura, Allahu akbar da za ka yi, sujuda, subhanallah, tasbih da za ka yi, duk ambaton, duk dai ita wanda ta zarta sauran ibadoji. Na muku misali da azumi. Azumin nan asalin ibadar shine me? Kamewa daga ci da sha da jima'i daga keton alfijir zuwa faduwar rana. Sauran zikirori da za ka yi cikin azumi ko ba cikin azumi ma za ka yi su, sallolin farilla za ka yi su. An fahimta? Karatun Alƙur'ani za ka yi lokacin da kake cikin azumi, a lokacin da babu azumi din ma su ma za ka yi su. Amma ba za ka zo ka yi kawai ka kama kiran sallah ba lokacin sallah ba, saboda ka shimfiɗa cikin sallah. Ba zai yiwu ka zo ka kama ta da ikama ba lokacin sallah ba. An fahimci abin? Yawwa, ba za ka zo abin nan, akwai dai wasu abubuwa wanda su ambaton Allah jauhari ne cikin sallah, kuma ba a yin su sai a lokacin sallah. Saboda haka ka fassara cewa zikrullahi a nan ana nufin sallah din shine fassara mafi sauƙi. Kun fahimci abin da nake nufi? Amma kuma wancan fassara ma ba wata damuwa ba ce. Amma kuma akwai ni a gurina a fahimta ta zai zama bambara kwai, ya zamanto sallan daban sa'an nan zikrullahi daban a nan. A'a, wannan zikrullahi a nan tafsiri ne na sallan, kuma tabbas tafsiri ne a aikace saboda bayanin da muka yi yanzu. Wallahu alam. Na'am.
A bayanin da kai cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam idan al'amari ya zo masa yana yin sallah, kamar yadda muka ta sallar nafila an mata kaidi na lokaci, to ita kuma musiba mutum bai san lokacin da ta afko masa, to mutum zai jinkirta yin wannan sallar ne lokacin da ake sallar nafila ko a wannan lokacin da
Kun fahimci tambayarsa? Yana cewa hadisi yanzu ya tabbata, kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza hazabahu amrun salla ko fazi'a ila sala, gurgurdun ruwaya. Annabi ya kasance a duk lokacin da wani al'amari ya taso masa, ya kidimar da shi, ya rikitar da shi, to yana zabura ne zuwa ga sallah ko yayi sallah. To amma kuma ya ce ai akwai wasu lokutan da aka hana sallah. Hadisai sun inganta, sun zo da hana sallah cikin lokuta biyar: bayan sallah asuba kafin rana ta fito, lokacin da rana take fitowa, lokacin da rana ta yi tsakiya, bayan sallar la'asar kafin rana ta faɗi, a lokacin da rana take faɗuwa. Lokuta nawa? Guda biyar. To idan wata musiba ta sami ka cikin wannan lokuta, sallan za ka yi, gashi kuma an hana sallah a wannan lokaci. To ai akwai maganganun malamai fassara wanda suka san wa'annan hadisai. Mu da muke karanta Bidayatul Mujtahid addun mun yi bayani akan waɗannan hadisai. Akwai ai kuma hadisai, abubuwa masu sababi, kamar lokacin da za ka zo masallaci da sauran abubuwa, ko lokacin kisfewar rana, ko wani abu da wani da sauransu.
Wannan ma ai tana da sababi, musiba ce. Saboda haka lokacin da tashin hankali ya zo maka, ba maganar wannan lokaci, lokacin da rana yake fita ko lokacin da rana yake faɗuwa, ko bayan la'asar ne, ko bayan sallar asuba ne, ko lokacin da rana ya tsakiya ne. Wannan shine zaɓin mu. Ka fahimce ni? Na'am, Abu Ubaidillah.
Makalla, na ce mu yanzu yawanci idan mutum yana cikin tashin hankali, sallah ko da na farilla ne baya iya yin ta. Yanzu mu ya za mu samu tarbiyya ga wanda za a ce idan har abu kaza mutum yake sallah?
To, Abu Ubaidillah tambayan da yake ya ce ai su yanzu halin da suke ciki, ko sallar farilla ne ma idan mutum yana cikin tashi hankali ba a yin ta sosai. Ƙaƙa za a bi a gyara tarbiyyar jama'a ta yadda za su fahimci ashe lokacin musiba ne, lokacin musiba ne ma za a ƙara nutsuwa da yin sallah. Shikenan, ai abin da aka faɗa yanzu ba an ji ba, ba an ji hujjoji ba, an ji abin da annabi yake ai ba maganan ko Yasin za a kulkulkul za a karanta, ko wani sauƙi Alkur'ani za a yi ta yi, ko wane ne, ko wani abu, ko wannan din dai abubuwan da aka rena ake ganin su ba dai ba kamar ba wani abu ba, su din ne dai aka gada daga wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Kuma ai dama da an ji gaskiya shikenan sai aiki da gaskiyar, ba wata matsala ba ce. Na'am. Wa ya riga nan? To Sani, menene?
Wani yadda muke wannan bayan cikin wannan karatu na wannan aya cikin suratul Isra, wanda idfa billati ahsanu allazi
Idfa billati hi ahsan fa idza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim.
Da kuma ya take wannan aya cikin wannan sura ta suratul Nahl da cewa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi wa la in sabartum. Sai can ya ƙara cewa wanda za ku sani a sani maslaha. To menene bambanci wannan? Mutum ya yi wancan ɗin ya yi daidai.
Akwai ma ayan da ya kamata ka kawo ai. Wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, cikin suratul Shura. Akwai ayoyi guda biyu a suratul Nahl kamar yadda shi ya karanta yanzu. Allah madaukakin sarki ya ce wa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi wa la in sabartum fa huwa khairul lis-sabirin. Idan za ku rama, za ku rama mugunta da aka muku, ba haramta muku ramawa ba, amma ku rama irin gwargwadon yadda aka muku. Idan ma za ku yafe ku kiramawan ku yi haƙuri, to wannan shi yafi. Wannan suratul Nahl kenan. Na'am. Sannan a cikin suratul Shura Allah ya yabi waɗanda in aka zalunce su ramawa suke yi. Allah ya ce wallazina iza asabahumul baghyu hum yantasirun. Yana cikin yabon mu'mine ya ce to kuma su ne waɗannan da idan zalunci ya shafe su, in aka zalunce su za su rama. To abin da taƙiƙin malamai ya tabbatar shine abun kashi biyu ne. Wancan ayar da aka ce kuna da damar rama amma kuka haƙuri yafi, shine zaluntar ku da aka yi sannan aka yi nadama, wanda ya zalunce nadama. Domin yau yanzu mutum yana nan kana zanne kawai zai share ka da mari. Ce malam me yasa ka mare ni? Ce don Allah kai haƙuri. Na haƙuri, na yi kuskure, kai haƙuri. Ya yi nadama ko bai nadama ba? Ya yi nadama. Nadaman da ya ɗin nan zai haramta maka karama? Ba zai haramta maka ba a shari'ance. Kana cewa madalla, na gode da kai nadama, amma dai yanzu kai ma sai ka gyara zama domin zan rama mari na. Amma in ka zo ramawa to ka tabbatar da cewa baka zalunce shi ba. In kuma za ka yi haƙuri tun da ya yi nadama, wannan shi ya fi. Sannan wancan aya ta suratul Shura, wallazina idza asabahumul baghyu hum yantasirun, shi kuma yana magana ne kan wanda ya zalunce ka sannan kuma ya yi israri kan zaluncinka. Kana zanne ya zo ya share ka da mari, ce malam me yasa ka mare ne? Ce na mare ka, in ma kai wasa zan ƙara. To wannan abin da ya fi dacewa karama, kuma in karama kana da yabo a shari'a. An fahimci abin? Yawwa. Ka gane maganar? To sai ku yi haƙuri sai darasi na gaba. Ya yi haƙuri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.